Prop firm. Mutane da dama suna jin prop firm, prop firm, prop firm, prop firm, but amma ba su san yadda prop firm yake ba. Mutane da yawa sun sha mun message daga wanda zai ce zai siya prop firm, wannan ya ce ya siya prop firm, wannan ya ce yana so ya nemi ya siya prop firm, wannan ya ce yana so ya samu ƙarin bayani akan prop firm, sai bayan sun siya kuma sai zo ka ga mutane sun kwafsa. So a wannan video din, insha Allah, ina so yi magana ne ko kuma ce ina so in ba ku ƙarin bayani akan prop firm da kuma yanda yake working da kuma yanda za ku bi da prop firm tun daga kan siya, passing challenge, zama funded trader da kuma yanda za ku bi da wannan account ɗin nan. So amma kafin mu shiga wannan video din, ku yi liking video ɗin nan, ku yi subscribing if you are a new subscriber, sannan kuma ku yi sharing video din domin ya zama cewa ya yi reaching a lot of audience. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX aka the King of Northern Sniper Entry. So a yau a wannan video din ina so in yi maku bayani ne akan prop firm da kuma yadda prop firm din yake working da kuma explaining rules. Mun gane ko? Explaining rules na prop firm sun, ko kuma ce wasu rules wanda suka zama cewa su ne masu matuƙar amfani a prop firm. So na farko yana so mu duba me prop firm. Prop firm dai company ne wanda suke offering traders da trading account wanda yake yana da girma. Da yawa muka duba za mu ga cewa akwai a lot of traders wanda suna da experience a trading, wanda sun iya trading, suna da good risk management, suna da good trading plan da sauransu, amma ba su da capital wanda zai zama cewa za su yi trading. In muka duba nan wurin nan za mu ga cewa mutum, a misali a ce kai ne as a trader and ka iya trading, ka iya komai, kana da babban buri, maybe kana so ka siya gida ko kana so ka siya mota ko kana so ka siya wani abu wanda yake abu ne wanda yake it costs a lot of money, but amma baka da funds da zaka yi trading. Maybe funds da kake da shi bai wuce $10, $20 ko kuma $100 ba. So idan muka duba a wannan wurin za mu ga cewa kafin ya zama cewa ka yi growing wannan account ɗin nan, ya yi reaching limit da zaka yi siyan wannan abun nan, zai iya ɗaukan ka lokaci mai tsawo. So shi yasa wayannan prop firm ɗin nan suka shigo domin ya zama cewa sun taimaki forex traders by providing them with a trading account. Tun daga kan wasu za su baka $2,500 account, 5,000, 10,000, 100,000, 200,000 har $1 million. You can scale it ya zama domin ya zama cewa you are able to make big profit da sauransu. So prop firm dai a taƙaice company ne wanda suke offering traders the big capital wanda zai zama cewa za ka yi trading, which at the end of the day za ku share wannan profits nan maybe 80 20 ko kuma 90 10 in term of profit splits din. So sannan sai abu na biyu a nan wurin nan shine yana da kyau mu sani kafin ku siya prop firm, yana so ku san cewa akwai abin da ake kira challenge. So wannan challenge nan, a nan ne a lot of traders suke samun matsala, saboda wani zai tunanin in ya siya prop firm, yadda yake trading a personal account shi zai zo ya trading a prop firm account shi. Ba zai taba yiwuwa haka nan ba, saboda me? A prop firm akwai rules, suna da rules nasu wanda suke da shi, wanda idan kai breaking wannan rules nan, ko da a ce mistake kai, to wannan account nan ya zama terminated, account ba naka ba ne, kuma za su ansa abun su. So yana da kyau mu sani wannan tun kafin mu siya prop firm, mu san cewa wayannan rules nan suna nan, kuma mu san yadda za mu yi avoiding nasu. Rules da suka fi zama very very important a prop firm su ne daily drawdown da kuma overall drawdown. Sannan kuma akwai prop firm wanda suke offering naka, za su ce okay, ba su so kai trading news, ko kuma za a ce maka okay, za ka iya trading news, amma dole ka shiga trade naka maybe 2 minutes ko kuma 5 minutes before wannan news, sannan ka shiga market domin ya zama cewa baka trading exactly during wannan news nan ba. So idan muka duba irin wayannan rules nan, yana da kyau mu fahimce su. Yana da kyau zama cewa we put them into our consideration, we put them into our trading plan kafin mu siya prop firm. Duka wayannan abubuwan ne ya kamata a ce mun san su. When it comes to the daily drawdown rules, misali a ce ka siya $5,000 prop firm challenge account, so daily drawdown ɗinka is 5%. So ya kamata kai calculating ka gani nawa ne 5% na 5,000. In ka duba za ga is around $250, I think. So ba a so a rana kai losing $250. Idan kai losing kuɗin da ya kai $250 a rana, account ne ya zama terminated. So shi yasa always I advise, once you buy a prop firm challenge, In a day in za ka yi trading, kai risking at least 1%. Kar kai exceeding 1%. In yau kai losing 1%, ka bar trading sai gobe. Mun gane ko? In gobe ka ƙara losing wani 1%, ka bar trading sai jibi. Continuously har sai ka yi recovering losses naka. Kuma yana da kyau zama cewa idan za ka yi trading prop firm, ya zama cewa kana da good risk management. Ka san me risk management, ka san yadda za ka tsara risk management plan ɗinka, kuma ya zama cewa kana da good risk management. Wannan shine zai taimake ka wurin avoiding breaching wannan daily drawdown ɗin nan da kuma overall drawdown ɗinka. Sannan overall drawdown kuma, mostly za mu ga prop firm za su ba mu 10%. Mun gane ko? Za su ba mu 10%, so ba so kai losing 10% in a day, in total of wannan account nan naka. So nawa ne 10% na account ɗinka? Shi ma you have to calculate it. Misali, mu ce example of a $5,000 challenge account, 10% is around, I think, $500. Mun gane ko? So ba so kai losing $500 a account ɗinka. Mun gane ko? So the moment kai losing kuɗin da ya kai $500, ka yi breaching wannan rules nan, za su kwaci account su. So wannan abun ne ya kamata ce mun san wayannan abubuwan nan tun kafin mu siya prop firm. Misali, akwai wanda suke making mistakes nan. Mutum zai siya prop firm, zai zo wurin trading, za ga zai buɗe position ba tare da ya yi considering lot size nashi ba, ba tare da ya considering stop loss level nashi ba. Zai iya buɗe position kamar guda biyar, guda shida, guda 10, wanda za ga cewa move kadan zai tafi zai shiga loss. And wannan loss nan da zai shiga, kafin ka ce mai sai ga ya reaching daily drawdown, ya yi violating account. Sai daga baya ka ga mutum ya zo yana messaging naka kuma yana texting ɗinka, yana tambayan ka me ya faru, kaza kaza da kaza. While in ka duba sai ga cewa mistakes din daga wurin shi ne. So yana da kyau mu sama good risk management when it comes to trading. So sai abu na uku a nan wurin nan shine waye ya kamata ya siya prop firm, ko kuma a wani level ko kuma wani level of experience ya kamata a ce ka kai kafin ka siya prop firm, ko kuma a you are a new trader, baka taba trading prop firm ba, amma kana so ka gwada trading prop firm. So me steps da ya kamata ka bi kafin ka fara trading prop firm? So a nan wurin yana so in baku shawara guda ɗaya zuwa biyu a nan wurin nan for duk wani trader wanda bai taba trading prop firm ba ko kuma yana so ya je into trading na prop firm. Na farko, ina so ya zama cewa ka san wayannan rules nan duka na prop firm tukunna. Idan ka san wayannan rules nan na prop firm, ka yi creating demo account, ka buɗe demo account. Kowane broker da kake using, ka buɗe demo account. Idan ka buɗe demo account, ka buɗe shi da account balance of same account, same balance ko kuma amount of account size da kake so ka siya prop firm. Misali, a ce kana so ka siya $5,000 prop firm account, so ka buɗe $5,000 demo account. Mun gane ko? So idan ka buɗe shi, sai ka bi wa'innan rules ɗin nan na prop firm, ka bi shi a cikin wannan demo account ɗin nan. Kar kai breaching kowane, kuma you have to be very very transparent. Idan ka zama cewa you are not transparent with wannan demo account ɗin nan, kana ganin kamar ai ba challenge bane ko kuma ba prop firm din ba ne, ya zama cewa kayi ojoro a cikin shi. So wannan step din da ka biya wannan, in kai ojoro haka za ka yi shi a cikin prop firm. So you have to be very very transparent. Mun gane ko? So ka yi ƙoƙari ka ga cewa okay, ka kawo wannan 8% ɗin nan. Idan ka kawo wannan 8% ɗin nan ba tare da ka yi breaching wannan rules ɗin nan ba, is good and fine. Sannan na biyu kuma, in kai passing phase 1 sai ka ƙara creating wani demo account, sai ka ƙara zuwa da shi, kai making wannan 5% ɗin nan. So idan kai making wannan 5% ɗin nan, kaga cewa baka breaching duka wayannan rules ɗin nan ba, komai da komai yana nan, then zaka iya fara purchasing prop firm. Maybe ka fara daga small account. Maybe for example, a ce kamar Maven prop firm, zaka iya fara $2,000, ko kuma kana da kuɗi za ka yi siyan $5,000 challenge account ɗin, sai ka siya. Sannan abu na biyu da nake so in ƙara baku shawara when purchasing a prop firm account is make sure kana da strategy. Kana da strategy da kake using, kuma once ka fara trading wannan prop firm da wannan strategy ɗin nan, be consistent with wannan strategy din. Ko da a ce ka yi taking losses, kana in a drawdown, ka zama cewa ka yi sticking to wannan same strategy ɗin nan, kar ka canza strategy. Saboda za ga mutum zai fara trading prop firm, yau yana trading smart money concept, sai ya ga cewa ya yi taking losses, gobe sai ya ce ya koma ICT concept. ICT concept ya yi taking losses, jibi ka ga ya koma trend line. So the moment ka fara yin haka nan, babu yanda za ka yi passing prop firm, babu yanda za ka yi passing challenge nan. Dalili kuwa shine saboda kowane strategy yana da irin rules nashi, kowane strategy yana da irin amount of risk da reward da yake offering. Mun Gane ko? So from the moment da ya zama cewa you are jumping from one strategy to another just to pass a prop firm challenge, wannan is going to be very, very difficult. You'll be frustrated, kuma zai zama cewa at the end of the day you are going to lose wannan challenge nan. So sannan abu na uku kuma shine, which is one of the most important abu, wanda shine abin da zai taimake ka duk strategy din da kake da shi, make sure you have a good risk management. Good risk management, misali mu ce kana da trade, kana da strategy naka, make sure cewa strategy naka at least zai iya baka 1 to 3 risks to reward, 1 to 4, 1 to 5. In kuma zaka iya taking up to 1 to 10 risks to reward, wannan is a very, very good risk management. Maybe you can risk 0.2% na account ɗinka for 1 to 10 risk to reward, zai baka 1%. Mun gane ko? So idan kana using irin wannan risk management ɗin nan, za ga cewa losses naka, they are very, very small, reward naka kuma is going to be very, very big. So before you go into purchasing prop firm challenge, yana da kyau ka san wayannan abin nan. Na farko, ka san rules nasu, ka san yadda zaka calculating daily drawdown da kuma overall drawdown. Na biyu, ya zama cewa kana da good risk management. Good risk management in terms of managing risks naka, ka san nawa za ka yi risking per trade, ka san nawa za ka yi, ina ne za ka yi targeting per trade naka. Na uku kuma, ya zama cewa kana da good strategy. Strategy naka kuma ya zama cewa you are consistent with wannan strategy ɗin nan, ko da a ce ku kana in a drawdown da ya kai 8% of your account ko 9% of your account, kai sticking da shi. In ma ya kama za ka yi losing challenge naka da wannan strategy din ne, kai losing nashi. In ya so, after you lost the account, you can come back and remodify the strategy, ko kuma you can come back and think whether you are going to change the strategy for the next challenge da za ka yi da sauransu. So sannan abu na huɗu kuma shine you need to be very, very disciplined. You need to be very, very disciplined trader. So once you become very disciplined trader and consistent, za ga cewa wayannan abubuwan nan duka abu ne mai sauƙi. So wannan kenan. So sannan sai abu na ƙarshe da nake so in closing wannan video ɗin nan da shi shine, ina so mai understanding wannan, and wannan abun nan is something wanda yake is a very, very secret abu wanda ya kamata kowane trader da yake ƙoƙarin siyan prop firm ya sani. Prop firm ba designing nasu domin ya zama cewa we make profit ba. So wannan abun nan is a topic for another day, but amma yana da kyau mu san wannan. So prop firm is designed in such a way that once you purchase the prop firm, za ka iya taking losses wanda su kuma za su iya making kuɗi ta wannan hanyar nan. So a lot of times za mu ga cewa when we are trading prop firm, mukan samu frustration, mukan samu panics da sauransu haka. So once you are trading prop firm, kai trading prop firm kamar yadda za ka yi trading personal account ɗinka, but amma the only thing you would change a nan wurin nan is risk management naka da kuma money management naka. So wayannan tricks ɗin nan, they are going to help you wurin passing prop firm challenge naka da sauransu. Kuma and one last thing da nake so in fahimtar da mana ko kuma in ce gaya mana nan shine avoid taking multiple trades ko kuma trading multiple pairs when you are trading prop firm. Za ka iya tsayawa da pair guda ɗaya, one currency pair, one currency pair da za ka yi trading, just stick to it kawai har ka zama cewa ka yi passing prop firm naka da sauransu. So wannan shine abin da nake so in fada mana game da prop firm, ko kuma ce mana explaining, though wannan they are most of the question wanda na kan yau nakan sama da yawa when it comes to prop firm challenge da sauransu. So I hope duka wanda suka yi answer, suka tambaye ni some of these questions about prop firm, I hope na answer naku a wannan video ɗin nan. Kuma duk abin da na explain ko kuma abin da na bayani a nan wurin nan is very, very clear to you guys. So if you are new to wannan YouTube channel ɗin nan, please subscribe. Idan kun ji daɗi wannan video din kuma already you are a subscriber, like this video kuma ku share domin ya zama cewa ya yi reaching a lot of audience. In the next video kuma za mu maku zan yi bayani akan a good risk management plan da kuma yadda za ku tsara risk management yadda zai zama cewa is going to help you to pass prop firm challenge. Amma a yanzu ni Abdul FX nake ce ma da kowa da kowa mu huta lafiya.